Mutanen mu sun ce suna haɗuwa da 'yan ta'adda, mu dai Allah bai samu haɗu da su ba, za su haɗu saboda wannan tahiya da ake yi babu mai kuɗi, biɗar kuɗin ne za a. Ko sun haɗu da ku babu yanda za su yi da ku. Ba tun da kowa wani bai wuce 'yar jaka 20, 'yar 30, 'yar 40 cikin Sahara ne za ka sayi da kuɗi babu. Sai dai in kana da kuɗin ma ka bari Agadas in ka isa Libya a tura
In sun ga wannan kuɗin suna iya bar muku su ko kuma duka amshewa?
A'a, duka abin da gare ku suna amsa, amma mu ba a tare mu, amma mun samu da yawa wanda suka ce su an tare su an amshe musu abinci saboda akwai su ma 'yan ta'addan da wani lokaci abinci na yanke musu.
Ina jin ana ambata wani wuri gidan haya ko gidan menene inda ake kama mutane ko menene a saida su.
Kamar wani eh, kamar wannan Libya ne. Yanzu mu da muka isa Libya mun zo Sabaha mun samu sati ɗaya, yanzu sai aka ɗora mu a mota za a kai mu Tripoli inda ake ɗora mutane zuwa Turai. Yanzu da aka ɗora mu kuma kai mu 20 dai hakan nan, da aka fita da mu bayan gari an yi tafiya mai nisa. Yanzu sai wata mota ita kuma Hilux ta zo ta yi gari sai suka haɗu.
To.
Yanzu da suka haɗu aka zo aka ce kowa ya sauko. Kowa ya sauko aka ce sai kai tafiya nan da nan a ci ɗan ruga ka yi gudu ka je ka dawo. Yanzu idan ka je ka dawo sai a ce kai ka koma gefe. Sai mutum biyu cikin mu ba su da lafiya. Sai aka maida su cikin motar da muke. Mu kuma sai aka maida mu cikin wagga Hilux da aka zo da ita. Yanzu shikenan sai aka hidda kuɗi aka ƙirga aka ƙirga sai aka ba wa annan mutanen da suka kawo mu. Ashe an saida mu ne.
A'a.
Nan aka saida mu jaka 250 50. Yanzu da muka isa aka kai mu wani gari da ake ce mai Sabaha a Zabarata. Nan Zabarata aka je aka aje mu cikin wani mangaza babba hakan nan. Duka mutane ne irin mu dai sun yi 200 ciki. Duk wanda aka kamo ne sai sun biya kuɗi a sake su. Na zo na kira gida aka ba za a baka waya ka kira ƴan uwanka. Daga shigowar mu aka kama guda cikin mu aka ɗarme ƙafafun shi aka hidda mishi riga. Sai aka kwantar da shi aka ƙona leda ana ɗisa mishi.
La.
Wallahi Allah ana ɗisa mishi leda. To sai aka ce duk wanda ba su biya kuɗi ba haka za a yi musu. Sai ne kowa na zazzagi, kowa ya bashi lamba har sauri a bashi lamba ya kira a bashi waya ya kira ƴan uwan shi. Na kira gida ban samu kowa ba, babu wanda na samu duka lambobi ba su.
To.
Yanzu haka na zauna wata na 3 cikin gidan kaso nan na rame tafiya ma wannan yana gagara. Na shiga wani mummunan halin da maraice bayan la'asar za a baka biredi rabi da ɗan leda mai kamar solani guda sai kuma gobe haka. Dan wannan mutum ma sai ba kwana sama da 10 ma baka shiga ban gida ba daga biredi nan sai ɗan solanin nan. Ba a kwana 3 mutum bai mutu ciki ba. Bai yiwuwa a yi kwana 3. Kuma idan mutum ya mutu ciki za a ɗauke shi ne cikin mota sai a je a tona yashi a saka shi a dawo. Tunda ɓarai ne masu wannan aiki. Iko ma na biɗar su amma sai a samu wani wuri wanda ko iko ba su zuwa sai a je a yi mangaza babba a sa mutane ciki.
To ta yaya ka fita wannan?
To ta inda Allah ya taimake mu akwai wani arne ne ɗan Ghana ya fasa fulafun. Akwai ina yuƙan na irin ta yanka biredi mai ƴan baki bakin. Eh, sai ya yanka fulafun. Da ya yanka fulafun ba san yadda aka yi aka shiga da wuƙan nan ba. Aka kama ya hau ya yanka tol sai ya fita. Yanzu mu muna ganin bawan Allah nan da ya fita bai samu ya dawo ta baya ya fita da daddare. Yanzu da ya tafi gari wanda ke gadin mu shi ma wani ɗan Ghana ne da bindigar shi an ba shi izini duk wanda ya fito ya harbe shi. Yanzu ruwan shi na sha haka yake aje su bisa finet kwalba awa babba hakan nan. Idan ya aje in ya ci abinci sai ya ɗauka sha. Bawan Allah nan arnan nan da ya fita ya shiga gari ya tafi ya samu maganin kwana mai ƙarfi. Yanzu sai ya dawo cikin gida. Daman katanga gajera ce mangaza da babba. Ya dawo ya laɓe cikin gidan. Bawan Allah nan yana shiga shi mai gadin yana shiga wanka zuwa bayan zuwa magariba hakan. Ya tafi ya sa mishi maganin baccin nan a cikin ruwan shi. Ya sa mishi yanzu ya koma sai zuwa ƙarfe 2 na dare wallahi da ko bindigar mutumin nan muna ɗauka mu tafi da ita. Ya yi bacci yanda ba a tsammani ya zo ya fasa ƙofar nan kowa ya fita. Kowa ya mutane duka kowa ya fito. Aka fito.
To wannan shine karo na ƙarshe ko wasu ma suna iya shiga cikin irin wannan halin ko kuma ya ne abin yake tafiya?
A'a, yanzu idan da muka fito nan musulmai muka haɗu muka yi addu'a, arna suka haɗu suka yi addu'a, kowa ya kama hanyar shi. Yanzu nafsi nafsi ne kowa ta kan shi ne sannan za ku iya ku haɗu da wasu kuma su kama ku da zarar an ganka an san yanayin ka wanga kamar daga gidan kaso ne fito su ma za su iya su kama ku su tai su riƙe ka su ce ka biya kuɗi. Saboda 2016 Libya su aikin su kenan da suke samun kuɗi matasa.
Yanzu abin ya yi sauƙi ko In ka samu ka tsallaka ka shiga Tripoli daga nan zuwa kuma can gaba akwai wani haɗari ko kuma haɗari ya?
A yanzu ya yi sauƙi ba kamar da ba. To haɗari ma yanzu ne duka su akwai su saboda ni da na fito nan na je ba na samu wani na gyaran albasa balarabe. Sai na kama mishi.
Shi na ce mishi yunwa, tunda bana jin Larabci, shi na mai haka, yunwa nake ji. Shi so biredi solani ya bani. Na ci, ina ta aiki, duk inda na motsa sai dai in ce mai yunwa nake ji. Shi yasa aka kawo ni. Wallahi na kai cibiyar. Duk inda na yunwa, duk inda na motsa sai ba maganan ma kuɗi ba, yunwa.
Kwana nawa kuka yi wancan gidan?
Yinin nan da mun kai da ni da shi ƙarfe
Kuma a wancan gidan na baya.
Wancan.
Wancan gidan.
Na kai wata 3.
A okay. Sauran yunwa ce take ci.
To wallahi nake ga ma ban Allah na zuwa ƙarfe 10 da dare he rufe ce in tai gida gobe in dawo. He ina min in yi kamar kenan in tai gida tunda ba mu fahimta shi.
Kwana da kurmin ciki.
Eh, in kwanta da safe in dawo aiki. He na ce mishi gida babu gida. Inda zan tai in kwanta babu. He ce to in kwanta nan. Na kwanta da daddare nan wurin bai kamata a ga mutum ba. Shikenan he wani baƙin mutum ɗan balo ne, ɗan Cote d'Ivoire. Sai.